Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗalibi na babi na 11. Kamal ya seta madubi yana ta kallon Yusra, ita hanya take kallo daidai wani supermarket da yayi parking. Shi da Samira ya ce mata muna zuwa, don ya san ko ya ce mata su je ba za ta je ba. Ko da ya ajiye su ya ba su saƙon mom, sannan ya miƙo mata wanda ya siyo musu a supermarket ɗin. Kin karɓa ta yi, to kai ba za ka shigo ba ne? Daina kallon ta ya yi, don yadda ta yi maganar cikin shagwaɓa ta ƙara masa wani zafi ne kan wanda yake ciki. Ki gaishe ta kawai, ya faɗa. Sai na yi jinya in na je gida. Wai buge ka na yi ne? Eh, ya ce don shi sauri yake su rabu kawai. Ayya sannu, cikin tausayawa. Don Allah ka yi ma mom godiya. To, ya ce sannan ya shiga motarsa, sai dai bai tafi ba sai da ya ga shigewarta. Suna shiga suka ga ashe Baba ya dawo. Baba, sannu da gida, yauwa Yusra, kun dawo lafiya? Lafiya ƙalau Baba. Kai Baba, ashe su Yaya Kamal masu kuɗi ne, mamansa mai kirki tana ta cewa Yaya Yusra wai ‘yarta. Samira sarkin surutu, in ji Baba. Iya, ina wuni? Lafiya lau, ina yaron kirkin? Samira ta ɗauka. Yaya Kamal ba shi da lafiya, wai zai je gida ya yi jinya. Haka ya ce wa Anti Yusra, wai kuma ita ce ta ja. Yusra ta yi saurin katse ta ta hanyar cewa ai zazzaɓin yamma yake yi, tana hararar Samira. Ayya, Allah ya ƙara masa sauƙi, amin, suka ce sannan ta miƙo wa Iya kayan da mom ta ba su da kuma na Kamal. Kaya mom ta haɗo mata sosai, su turarruka da kayan kwalliya har da su man shafawa. Iya turmin atamfa biyu, Baba kuma turare da yadi mai kyau. Sai Samira sweet biscuit, kowa an rubuta sunansa kan kayan nasa. Baba da Iya sun nuna jin daɗinsu kuma sun yi matuƙar godiya gurin mom ɗin ta hanyar faɗa wa Kamal za su miƙa godiyarsu wurin mom. Shi ma dai ledar Kamal kayan su kwaɗayi ne, dangin su ice cream, chocolate. Samira an samu abin da ake. Kin ga jibi da na ce Malam Adamu zai dawo da mamansa ta amince, shi ne na ce tun da part ɗin baya buƙatar komai ki sa a gyara musu shi. To Baban Kamal, Allah ya kai mu. Gobe sai a yi, yau yamma ta yi. To shi kenan, amma don Allah ki sa a gyara da wuri. To Allah ya kai mu. Kin ce za ki yi baƙuwa? Eh, har ta tafi ma. Ayya. Kamal ne kwance bisa gado rungume da filo kamar yanzu aka yi, idon shi a rufe, kawai filon ya ciza ya kai hannuwansa duka biyu ya naushi katifa. Sexy antin shi kawai yake gani kwance a ƙirjin shi. Da ma su dawwama a haka. Tsaki yayi sannan ya lalumi wayarsa. Ƙarfe 11 daidai, ƙila ma tana baccinta, shi kuma idonsa biyu, to ita ma sai na tashe ta wallahi ta ji ita ma. Tana bacci ta ji ringing ɗin wayarta sama-sama, sai da ta zauna tukun ta yi ƙarfin halin ɗauka. Ɗalibi na, shi ta gani a rubuce kan wayar. Kamal, ta faɗa cikin zaro ido, Allah ya sa ba jikin ba ne. Sallama ta yi masa ya amsa mata sannan ta ce ba dai jikin ba ne. Filon kuma ya sake matsewa, eh, kuma na kasa bacci. Ayya sannu kaji. Ai kin san haka za ta faru. Kamar ya, ba sai da na ce ma ka yi haƙuri ba? To shikenan na haƙura. Anti, kin san me? A'a, sai ka faɗa. Saura kaɗan ya yi shiru yana tuna haɗuwar jikinsu, ji yake kamar ya ciro ta a wayar. Saura kaɗan me ya share ya kawo wani hirar, haka ya yi ta janta da hira har 12:30 suka yi sallama, sannan ta ce masa kafin ya kwanta ya yi nafila ko raka'a biyu ne. Ke ma za ki yi ne? Ta ce masa ban sani ba. Tana jin saukan numfashinta tunda mai sauti ya yi, sannan shi ma ya ce au, na manta ne fa. Me ka manta? Shiru ya yi. Kamal, wallahi ka rena ni. Ta kashe wayarta. Asira, kai Iya, ni wallahi na gaji da gyara miki Yusra. Ai ko karatu ne ya kamata ki riƙe, don Allah menene abin wahala a sunana? To na ji Yusra, shikenan. Ta da sannan shikenan ko Iya ai gara ma sunan farko da wannan wai Yusra. Ke dole ne sai na ce daidai, in na kira ba daidai ba kar ki amsa, Iya ta faɗa tare da tauna goronta. Dama babanki ne ya ce za mu tashi, mai gidan shi ya bashi wani gida a ɓangarensa. Shi ne sai yau za a gaya mana, kuma yaushe ma muka kwashe kayan har muka tare?
Oho, Iya ta ce, ki bari idan baban naki ya zo sai ki gaya masa, ko kuma ki ce ke fa ba za ki ba. Kuma maganar kwashe kaya da kike sai an miki, ana buƙatan a ce akwai komai ne, sannan kayan sawar mu kawai za mu ɗiba. Shi ne sai da kika bari Kamal ya zo ya tafi tukun za ki gaya mu, kuma gashi ba ni da caji. Oho, kuma aka gaya miki yau za mu tashi ba sai gobe ba, to Allah ya kai mu. Kamal, gobe muna da baƙi, ka san wannan sabon abokin Dad ɗinkan nan za su dawo gidan nan. Eh, Allah sarki baba, mai mutunci zaki ce mu. Eh to shi mom, kin san tun da nake da Dad bai taɓa aboki ya burge ni irin baba ba, ga kirki. Mom ta ce ni ma dai haka na gani. Washe gari da sassafe aka zo ɗaukar su zuwa gidan da za su koma. Tun a hanya Yusra take ganin kamar ta san hanyar nan, mamakin ta ne ya ƙaru lokacin da ta ganta cikin gidan ita da Samira a tare. Suka ce la'a ai gidansu. Tare suka haɗa baki Samira ta ce yaya Kamal, ita kuma Yusra ta ce Kamal. Iya ta ce wani Kamal ɗin? Samira ta ce yaron kirki mana. Baki Iya ta wangale sannan ta yi hamdala jin yanzu ta san da wa za ta zauna. Baba da yake waya sai yanzu ya gama sannan ya ce lafiya na ji kuna cewa gidan wa? Cikin ɗoki Yusra ta ce wannan ɗalibi na Kamal da na zo gidansu. Baba ya ce an yi haka to gidansu ne, ikon Allah. Yusra, wai kina nufin Kamal ne yaron da kike karantarwa? Eh baba shine, kin ga ko ba mu taɓa haɗuwa da shi ba. Ai Adamu kullum saɓani kuke yi, in ji Iya. Masha Allah kawai suke yi, tsabar kyan da gurin yayi, babu abin da babu, babban falo ne komai na cikinsa baƙi da fari, sai ɗakuna guda uku maka-makan gadaje a ciki, kuma kowane room da toilet, abin sai godiya. Iya har da kukan daɗi, addu'a kuwa baban Kamal ya sha ta. Sai bayan da suka ci suka sha suka huta mom ta shigo. Daɗi kamar ya kashe ta, ‘yarta ta dawo kusa da ita. Mom baki ya ƙi rufuwa ga mamakin yadda Allah yake saita al'amuransa cikin sauƙi, amma ta ce kar ta gaya wa Kamal. Kamal, ina zuwa haka sassafe? Mom, Farawa za ni gun Anty Yusra. Me ya same ta? Tun jiya na kira ta wayarta ba ta shiga, yau kuma ba a picking ba. Ya ƙarasa da yin waje. Mom ta sake kiransa da baya ya dawo. Ka je ka gaishe da baƙinmu sai na dawo. Mom, to ka ce ina gaida ta, za ta ji. Kamal, lafiya me ya faru ne ka shigo haka ko sallama babu? Mom, wai sun tashi suwa? Anty, wai wani yaro ne yake gaya min kuma na kira wayar a kashe. Mom, ki nemo min ita don Allah please mom, ba zan iya kaiwa gobe ban ganta ba. Dariyar tausayi ya bata duk ya fita hayyacin shi, to na ji, yanzu dai ka yi breakfast. No mom, wallahi ba zan iya ci ba. Ya faɗa kamar mai son yin kuka. Hannunsa ta kama, zo mu gaida baƙi tukun. Gaskiya ta katse shi, zo mu je. Yana tura baki jiki babu ƙwari, shi fa yanzu matsalarsa Yusra ina suka koma. Sallama suka yi, baki ya buɗe ganin Iya zaune a falo, zai rufe baki kenan Yusra ta danno kai. Ya kalli mom fuska cike da son ƙarin bayani. Mom ta ƙara sa ma Kamal hauka, mom ta mishi bayani, Kamal kaman yayi hauka don murna. Washe gari tun da safe Yusra ta yi gurin mom, tare suka gama haɗa breakfast. Duk inda Yusra ta dire ƙafa Kamal ma zai sauke tasa a gun, tun mom na koransa har ta gaji. Ni fa ba tare da ku zan yi breakfast ba, Kamal yake faɗa wa mom lokacin da za ta yi serving nashi. Dad ne ya ce to a ina za ka yi? Da sauri ya ce gurin Iya. Ka ma faɗi gaskiya, gurin ‘yata zai je, ya takura mata. Wallahi mom ba damunta zan yi ba. Dad ya ce to je ka. Bayan fitar Kamal ne mom take bashi labarin Kamal, yadda Yusra ta yi masa nasiha ya ɗauka sosai. Dad ya ji daɗi sannan ya ce kin san yanzu so nake yaron nan na kai shi waje karatu, amma halin rigimarsa nake gudu. Mom ta ce wa Dad ka fara kai shi, na san yadda zan ɓullo mai, amma kwanaki na ji ka ce za ka yi masa aure kuma baka sake maganar ba, ya samo matar ne? Dad ya tambaya. Mom, eh to yana da wadda yake so. Da sauri Dad ya ce wace ce? Mom ta ce lokacin sani bai yi ba, ni ma ba wai na tabbatar ba ne, na dai san za ka fi ni jin daɗin haka. Sai ya tafi karatun sannan in ya so yana gamawa sai a yi biki ko. Yana shigowa ya gaida Iya sannan ya kalli Yusra da ke ta kai komo tsakanin cokali da plate.
Murmushi ya yi, har yau bai daina mamakin haɗin Allah ba. Allah ya kawo masa sexy antinsa kusa da shi. Cokali shi ma ya ɗauka suka fara ci tare, wani irin tauna take cikin nutsuwa. Duk da ba yau ya saba ganin tana taunar ba, amma ya bi lips ɗinta da kallo kamar ya ture ya haɗa da nashi. Yana kurɓar ruwan tea haka yake ji. Ɗagowa ta yi tana kallon sa. Kamal ba dai kyau ba, gashi da ƙwarjini kamar wani tsohon soja, shi yasa wataran ko za ta yi mai ruwan bala'i take fasawa. Ita ta fara ɗauke nata idon sannan ta ce, "Saura kwana nawa mu koma school?" Yadda ta yi maganar kawai ya sa shi sauke numfashi. "Ina ga kwana 7 ko 8." "Allah ya kai mu, amin," ya ce. "Yaya anti, kina da kyau sosai kuma jikinki baya bayyana shekarunki. Wallahi wani ya ganki aka ce masa kina da 24 ba zai yarda ba. Kin san da shekarun da kike kama?" Cikin murmushi da jin daɗi ta ce, "Sai ka faɗa." Sai da ya gama murmushi sannan ya ce, "45." Tsaki ta ja sannan ta narka masa harara. Haka bai yi masa ba sai da ya kuma cewa, "Wallahi ki je gun masu maganin gargajiya su duba ki. Na ga alama jikinki baya tantance maza da mata, amma ai irin shekarunki nan ya kamata kina gidan miji." Sai da ta kalli inda Iya take zaune ta ga ba ta nan tukun ta ce, "Kamal, me kake nufi? In na gaya miki abin da nake nufi ba za ki gane ba. Yayata, mu bar maganar." Cikin haushi ta ce, "Wai Kamal, me yasa ka raina ni ne? Duk zancen iskancin ka baka jin kunyar gaya min." "Saboda na kusa aure," ya ce mata. "Aure fa ka ce, Kamal?" "Eh wallahi, Dad ne zai yi min." Dariya take tana nuna sa da yatsa, kallonta yake kamar ya rungumo ta a jikin shi in tana dariya. Wani kyau take ƙara yi ma fuskarta. Cikin dariya ta ce, "Yanzu
In aka maka aure me za ka yi wa matar? Kin ganni nan wallahi ba 'ya'ya ba har jikoki sai an samu daga gare ni. Dariyar ta tsayar dan yanzu zai ɓaro mata babbar magana. Bayan sun gama yin breakfast ne ta yi gun Mom domin taya ta aiki, shi ma biye yake da ita sai kallon bayanta yake. Kaye-kaye gurin kaya ta dinga ɗaukewa tana gyaggyara wurin da aka ci abinci, bata kula sa ba don bata san me yake nufi ba. Me yake nufi ba, zama ne dai yanzu ya riga ya haɗa su. Mutuncin Momi take gani kuma Iya tana ganin mutuncin Mom kamar yadda uwa ke ganin mutuncin ɗanta. Yusra da Kamal shaƙuwa ya daɗa ƙarfi, kullum suna tare yana ƙoƙarin shige mata Kamal yake kullum suna tare yana ƙoƙarin shige mata. Kullum yana gefen su, barin ma shigar da yake yi. Kullum hakan ya ƙara shaƙuwa tsakaninsu. Kullum tare suke cin abinci sai yawo, shi ma ba sosai ba don bata biye mai su yi ta gantali a titi ba. Tsakanin Baba da Dad aminci ne ya kuma ƙulluwa, zaman su dai gwanin ban sha'awa. To, nan muka kawo ƙarshen wannan babi, sai in Allah ya kai mu a babin gaba.